Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, kashi na 29. Abokanan nishaɗi, kar dai ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ƙarfe 4 na rana agogon Turkey, 2 na rana agogon Najeriya. Jirgin Turkish Airlines ya sauka a filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano. Ɗauke da tarin passengers ciki har da Jabir Usman Khalid Akko da kuma Jafar Marwan Khalid Akko. Dukkaninsu sanye suke da wasu lafiyayyun Italian suit, kalolin da suka dace da gayu aji da kuma kyansu. Duk wanda ya kalle su sai ya mai da kansa ya daɗa kallon su. Zaratan fulanin samari guda biyu wanda ilimi, hutu da kuma kuɗi ya ratsa kowannensu. Jikoki kuma jinin Khalid Akko. Zaman jiran jirgin da zai tashi zuwa Gombe suka yi, wanda duka-duka bai wuce awa guda ba suka ɗaga zuwa Gombe. Ta gefen idanu Jabir ɗin yake ta karantar Jafar tunda suka sauka a ƙasar. Fuskar sa kada ran kada ham take, babu walwala, haka nan babu wata fara'a saman fuskar tasa. Hannunsa guda ɗaya yana soke a aljihunsa. Har zuwa sanda suke nufar motar da ta zo daga gidan Dr. Marwan ɗin domin kai su gida. Musulmu direban Abi shi ne ya zo ɗaukar su. Cikin wata baƙar Range Rover da ko ba a gaya maka ba, ka san cewa sabuwa ce. Sai ƙyalli take yi da ɗaukan idanu. Jabir ya yi tsammanin samun masu tarbar su bayan musulmin da zai tuƙa su. Sai dai babu kowa sai shi ɗin, sai ya alaƙanta hakan da shakkar Jafar ɗin da suke yi. Don ba kasafai ko a baya idan za su yi tafiya tare ba, a samu masu tarbar su. Cikin matuƙar girmamawa da jin daɗin dawowarsu, Musulmi ya gaida su. Sannan ya sanya jakukkunansu a mota, ya shiga ya tada motar suka ɗauki hanya. Tunda suka hau hanyar idanuwansa na bisa tituna, yana ƙiyasta watannin da ya share baya ƙasarsa. Watanni ne masu ɗan dama da shi kansa bai san gudun da suke yi ba, sai yanzu. Tazarar da ke tsakanin gidan Dr. Marwan Akko da airport ɗin ba mai yawa ba ce. Dalilin da ya sa ba su ɗauki wani lokaci mai tsawo ba suka iso gidan. Bin ginin gidan nasu yake yi da kallo kamar wanda a yau ya fara arba da shi. Ba komai yake kallo ba sai sabon fenti da ya ga an bi gidan da shi duk da girma da faɗinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ji zuciyarsa na masa ƙunci. Da gaske shirin bikin suke yi kenan? Sai ya ɗauke kansa daga inda yake kallo ɗin, ya sanya hannunsa ya buɗe murfin motar ya fito, ya biyo bayan Jabir ɗin. Tun a harabar gidan tarin ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashin gidan suka fara yi musu maraba. Kusan da Jabir ɗin ya bar su, dama shi ke da wannan juriyar. Ya sanya kansa zuwa cikin gidan, a yau ɗin da yake a cikin gidan, sai ya ji wani irin kewa da zumuɗi mai yawan gaske. Na son ganin mahaifiyarsa, ita da gudan jininsa, Amna. Bai san ya yi kewarsu kamar hauka ba, sai a yanzu da yake kusa da su. Da tattausan muryarsa mai zurfin nan ya yi sallama cikin falon nasa. Hajiya Aishatu da ke nutse saman kujerun alfarma da aka yi wa falon nata ƙawanya da su. Ta ɗaga kanta tana duban farar takardar da ke ɗauke da rubutu a hannunta. Tana amsa sallamar tasa. Idanunsu suka gauraya da na juna. Ta saki ɓoyayyar ajiyar zuciya mai nauyi. Alhamdulillah ya rab. Ta faɗa can ƙasan zuciyarta. Sai ta dubi matar da suke tare. Ki shiga ciki, ki ce ina Samra. Ta baki waje ki ci abinci. Zan kira ki mintuna kaɗan. Miƙewa ta tana godiya, sannan ta bi hanyar da za ta sada ta da farfajiyar sashin Hajiya Aisha, da yake kamar tsakar gida mai siffar gadin, da aka wadata da wasu fararen duwatsu na wuta. Ci gaba da takowa cikin falon, yayin da Ama wannan karan ta yi ƙoƙarin ajiye kunyar da ke tsakaninsu. Maraba lale, ashe kuna gab da isowa. Wani ɗan ƙaramin muskilin murmushi ya suɓuce masa, ya ƙaraso gabanta ya zube ya soma gaishe ta. Tana amsa masa ita ma cikin kulawa tare da karanta yanayinsa. Bai yi wata ƙiba ba sam, sai dai jikinsa a murje yake kaɗan. Sai kuma fatarsa da ta sake fresh da kuma haske. Alamun waiza ɗin ƙasar ta karɓe shi. Akwai maganganu masu tarin yawa da ke ran Ama. Sai dai a yanzu kamar ya yi wuri ta ce komai. Da haka ta bar wa lokaci na gaba idan suka gama warwarewa daga gajiyar tafiya. Yanda Jafar ɗin ya zube ya gaida ta, haka ma Jabir.
Don marabarsu da Jafar ɗin ɗaukan cikinsa ne na tsawon wata 9 ne kawai ba ta yi ba. Kusan shi ya fara fita ya bar Jabir ɗin da Ama, wanda dama ko da a baya ne, kusan hakan abin yake. Hirarsa da Ama ba ta ƙarewa. Za ka ɗauka Jabir ɗin ta haifa ba wai Jafar ba. Yana fitowa suka yi kicibis da Ammi. Kana kallon ta ka san an fara shiga hidima. Daga boys quarter na gidan take. Ta je ta duba yadda aka gyara gami da tsara wajen saboda saukar baƙi 'yan biki. Oyoyo, saukar yaushe? Ina ciki ban ji ku ba. Murmushin gefen baki yayi ya gaida ta ita ma a girmame kamar yadda suka saba. Me za ku ci? Don gidan gaba ɗaya a hargitse yake. Ban jin za ku samu kalar abincin da kuke so. Ki turo mana Hisham kawai, Ammi. Muryar Jabir da ke tahowa daga bayan Jafar ɗin ta ba ta amsa. Don ya san halin Jafar ɗin sarai, tsab zai iya cewa sun ƙoshi. Bayan shi magana ta gaskiya yunwa yake ji. Ba na jin za ku sami Hisham a cikin gidan nan. Gidan yau kusan babu kowa sai baƙi. Yana can hidimar saukar nasa baƙi. Ba damuwa, zan kira shi. Jabir ɗin ya faɗa sannan suka soma gaisawa. Sannan shi ma ya bi bayan Jafar ɗin wanda ya wuce shashin Anni. Amma ta gaba tana tunanin abin da za ta sa a samar musu mai ɗan sauƙi da za su iya ci. Sanda ya sanya kai falon har ya yi kamar zai koma, saboda muryoyin baƙin da ya ji, sai kuma ya ci gaba da cusa kai kawai. Sai da ya shiga ɗin sannan ya fuskanci suwaye a falon. Anti Mama ce sai Ummu Badi'a matar Uncle Abbas. Ƙaramin tsaki ya ja ƙasar ransa, su kaɗai amma sun cika falon da hayaniya kamar mutum 1000. Dukkaninsu maraba suka yi masa, banda Anni da ta ja bakinta ta tsuke. Ya ƙaraso ya zauna saman hannun kujera yana amsa marabarsu. Kafin dukkaninsu su biyun suka miƙe, Anti Mama tana cewa, "Anni, bari mu je, nan da awa 2 idan ba mu dawo ba, don Allah Hayatu ko Musulmi su je su ɗebo yaran. Zan gaya musu, amma kada ku je ku zauna kuma. Muna samo abin da muke so, za mu dawo. Allah ya tsare." Suka amsa suna ficewa daga falon. Sai falon ya rage daga shi sai Annan. Barka da warhaka. Ya faɗa cikin rusunawa. Barkanka. Ta ba shi amsa a taƙaice tana ɓata fuska. Sai dai a yau ɗin baya jin ɓata fuskarta ya dame shi kamar yadda suke da ita a baya. Yana jin wannan bigiran shi ya fi cancanta ya ɓata fuska a kan kowa. Ina wuni? Da ban wuni ba za ka gani? Ai da zaman ka kai a shashinka, ni ya fi cancanta na zo na gaishe ka ai. Tunda yanzu ka zama uban kowa, sai abin da kake so ka tsara za mu dinga bi, tunda kai ka haifi kanka. Kyawawan idanuwansa ya limshe kana ya buɗe su. Ita tsohuwar bata san abin da yake ji ba ne? Bata san irin kunci da ciwon da ta haddasa masa ba ne? Haka siddan yana zaman zamansa, yana lallaɓa rayuwarsa. Muryoyin sallamarsu ta katse Ani daga ruwan tijarar da ta ɗebo ta shirya sauke masa su tas a saman kansa. Duka ‘yan matan gidan ne suka shigo, wanda dawowarsu kenan daga gyaran gashi. Da hayaniya suka shigo saboda yadda sabgogin bikin suka fara yi musu daɗi. Amma suna haɗa idanu kowace sai ta yi tiris, ta kuma saita bakinta. Kuɗin goro suka yi wajen gaida shi, ya amsa su gaba ɗaya. Babu wanda ta yi gigin zama, dukkaninsu suka juya suna barin shashin. Daidai lokacin da Amna wanda aka yi wa kanta gyara na musamman take rugowa cikin falon riƙe da leda a hannunta, cike da kayan ƙwalam, tana ƙwalawa Anni kira gami da cewa ta zo su ci. Cak ta tsaya sanda ta yi idanu huɗu da mahaifin nata, sai kuma ta watsar da ledar hannun nata, ta take da gudu ta yo wajensa tana kira, "Daddy." Ƙasa ya sauko ya tankwashe ƙafafuwansa ya kuma buɗe mata hannayensa gaba ɗaya. Yana jin wata irin ƙauna da ƙarfin jini da ke tsakanin uba da ɗiyarsa yana fuskarsa. Ta kuma iso ta faɗa jikinsa, ya sanya hannayensa gaba ɗaya ya rungume ta. Ya rungume ta cikin jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Sosai ta ƙanƙame shi ita ma kamar za ta koma jikinsa. "Daddy," ta sake kiransa tana sauke ajiyar zuciya bayan shirin da ta yi na wasu sakanni. Dukka gaba ɗayansu shi da Annin sai tausayinta ya lulluɓe su. Ya ɗaga ta sosai ya sake tallafarta yana dubanta. Amni. Ya kira ta da sunan da Shahida kaɗai take kiranta da shi. "Daddy, kai ma shi ne ka tafi ka bar ni? Momi ta tafi, Amra ta tafi, Kai ma haka? Kai ya girgiza yana shafa sumarta da ta sha gyara tana ta ƙyalli. I am so sorry, my little angel. Daddy yana neman afuwa. Ba zai sake tafiya ya barki ba. Fuskarta ta ɗan washe sosai da alamun ta ji daɗin maganarsa. Sai kuma ta sake cune fuska. Adda Maimun ma ta tafi, har yanzu ba ta dawo ba. Daddy, za ka je ka ɗauko min ita? Anni ya kalla da alamar yana da buƙatar ƙarin bayani, sanin wace ce ita. Kamar kuma ya jiji sunanta a bakin Anni da kuma Amnansa. Ganin Annan bata bashi wani haske da zai gane wace ce ita ba, sai ya gyaɗa kai kawai. Zan ɗauko miki ita. Kin ji, princess? Ƙanƙame shi tai tana murna. I love you, Daddy. Love you more, Amnina. Sai ta shiga jikinsa tana sauke ajiyar zuciya da ke nuni da samun cikakkiyar nutsuwa. Ƙaramin tsaki Anni ta sauke. Kalli wannan ɗaukar hakkin har ina. Allah ya kyauta wannan banzar zuciyar taka da ta kasa ɗaukar kalar ta ƙaddara. Bai tanka wa Annin ba don ya san jiƙaƙƙiya ce tsakaninsa da Annin. Kuma ba za ta ƙyale shi ba tabbas, sai ta maida masa kai tsaye ko kuma a fakaice. Ko da ya tashi tafiya, ƙin yarda Amna ta ta sauka daga jikinsa, tana maƙale da shi. Da ita ya tafi shashinsa, ya samu Jabir har ya yi wanka ya fito. Yana ta faman amsa wayoyin al'umma. Wani kallo Jafar ya watsa masa da alama gayyatar al'umma ya yi musu, wanda shi bai san da hakan ba, bai kuma shirya wa karɓar kowa ba. Ɗakinsa ya wuce ya sauke Amna a saman gadonsa, tana ta faman zuba masa surutu. Labarai iri-iri. A lokacin idan ka gan shi, kai ba ka ce miskilin Jafar ɗin nan ba ne, mai yawan dakiya da tsare gida da kuma shan ƙamshi. Duk ya biya cika fuskarsa da fara'a. Hakanan duk tambayar da Amna ta yi masa, sai ya ba ta amsa. Sai dai da yake halin a jininsa yake, ba jimawa ya ji kansa ya fara cakewa da surutun Amna. Amni, please, ki shiru mana haka. Ki huta kada maƙoƙoronki ya ciwo. Zan yi wanka, idan na fito sai mu ci gaba. Kai ta gyaɗa masa, sai dai tun bai gama fidda kayan jikinsa ba, ta ci gaba daga inda ta tsaya. Yana daga toilet ɗin ma yana sauraron ta. Murmushi kawai ya saki ya girgiza kai. Surutun waye ne ta yi haka? Shahida? No, Shahida na da hira, amma ba ta da surutu mai yawa. Salma, Laila, Hafsa. Ƙila, ya amsa wa kansa da kansa yana taɓe baki. Sanda ya fito ya tadda Jabir da yake shi ɗin sarkin yara ne, ya biye mata suna ta sabgarsu. Sai ya juya ya buɗe wardrobe ɗinsa, ya shiga yana duba kayan da zai saka. Kafin ya fito sun fita, sai ya fasa shirin fitar da ya yi niyya. Sai ya saka boxer ɗinsa kawai, ba tare da ya nemi koda singlet ba. Turarrukansa ya fesa, sannan ya shafe lallausan baƙin gashin da ke cike a ƙirjinsa da wani irin azababben oil perfume. Ya bi lafiyar gadonsa ya kwanta, bayan ya rage wa ɗakin haske ta hanyar sauke duka labulen ɗakin, ya kuma kashe duka fitilun ɗakin. Bacci ya yi sosai mai wani irin nauyi da daɗi, wanda ya jima bai yi irinsa ba. Knocking ɗin da ya dinga ji sama-sama cikin barcinsa, ya sanya shi buɗe kyawawan idanuwansa da suka ƙara girma saboda bacci. Ya ɗan mutsutsuka su kaɗan, sannan ya ture lallausan bargon da ya rufe jikinsa da shi, ya zuro ƙafafunsa ƙasa yana miƙewa. Ya isa ƙofar ya buɗe. Jabir ne ɗauke da Amna, kwalliyar jikinsa ta bambanta da ta ɗazu. Wane irin bacci kake? Ko a masallaci ban ganka ba. What? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Ya ɗora idanuwansa ga agogo, sai ya ga har 7 ta yi. A hanzarce ya saki handilin ɗin ƙofar, ya shiga toilet don ɗauro alwala. Na shirya zan fita, muka ci karo da Abi yana dawowa. Ya ce na gaya maka yana son ganin mu bayan sallar isha. Kai kawai ya gyaɗa masa yana buɗewa Amna hannunsa. Ta taho da hanzari tana ci gaba da zuba masa surutunta tare da bashi labarin inda suka je ɗazu. Sai Jabir ya miƙe ya fita domin ya ba su waje. Yana shirin fita sallar isha ɗin, Hisham ya shigo. Cikin girmamawa ya gaida shi, ya amsa masa yana sanya ƙaramar hular tashi kafiya naci a saman kansa. Ina ka je duka yau? Kansa ya ɗan shafa. Ina da patient ne yau a asibiti da yawa da zan gani. So bayan kuma na gama da su, na wuce wajen gidan ya Jabir. Na sallama kamfanin da suka zuba masa kayan ado na gidan. Kansa ya ɗan gyaɗa kawai, Hisham ɗin ya ɗaukar masa abin sallar suka fito tare zuwa masallacin. Suna ɗan taɓa hira kaɗan-kaɗan.
Sai da ya sake komawa ya duba ammansa, sannan ya wuce shashin Anni ya nemi abinci wajen Baba ta Bawa, wanda dama tun can a gurinta ko wajen ammansa yake cin abinci duk a gidan. To shashin amman nasa ya ga ya soma cinkoso, ba zai iya tsayawa karɓar komai a shashin ba, don ba shi da tabbacin amma ita ce ta girka duk abin da za a bashi. Yana ankare da yadda Annin ke ta faman cin magani, sai shi ma ya basar kawai kamar bai gani ba. Ya zauna sosai hankali kwance yana cin abincinsa. Cokali ɗaya bakinsa, cokali ɗaya bakin Amna suna hira. Duk ta bi ta cika shi da zancen Adda Maimun. Komai yi mata sai ta ce haka Adda Maimun take ma. Yana gamawa cikin sa'a kuwa ya ji shigowar Abi. Da haka ya miƙe yana ɗauke da Amna. Ka je ka dawo, ka zo mu yi lissafin kuɗin kayan lefe. Da mama ta ranta maka, ka zube mata abinta. Lefe? Lefen wa? Au, da tattabaru kai zaton za ka aura? Ko kuma bebin roba na wasan yara? ‘Ya'ya ne kamar kowa masu gata, ehe. Anna ta maida masa sannan ta fuske. Sai kawai ya juya ya fice bai ce da ita komai ba. Yana jin haushi yana sake cika masa zuciya. Da sallama ya shiga katafaren falon Dr. Marwan Khalid Akko. Can ya hange su saman dining table shi da Jabiru. Da alama zaman su kenan. Yi masa izini ya ƙaraso yana jawo kujerar da ke daura da shi, haɗi da nuna wa Amna ya ce ta zauna. Ta ɗarab wata haye ta fara masa surutun nata. Har sai da Jafar ɗin ya ce cikin lallausan muryarsa, "Amni, please keep quiet." Narai-narai ta da idanuwanta, don bata gama bawa Daddy dakta labari ba, kamar yadda take kiran Abi. To amma ita kanta duba ɗaya uban nata yake mata, take laushi, dole ta yi shiru. Ta fara saka yatsanta tana dangwalar roman pepper soup ɗin kifi da aka yi wa daɗin. Sai a lokacin ya samu suka gaisa da Abi ɗin, ya musu maraba. Sannan ya tura masa waimas ɗin ya ce ya ɗibi abinci ya ci. Na ƙoshi Abi, yanzu na gama cin abinci wajen Anni. Ya yi kyau. Ya ce yana ci gaba da cin abincinsa. Sai dining table ɗin ya shiru, kasancewar ɗabi'ar Abu ne, ba kasafai yake cin abinci kuma yana magana ba, har sai ya kammala. Shirin ya sanya Jafar ɗin ciro wayarsa, yana jin Abi da Jafar ɗin suna hira jifa-jifa, wanda kusan duka akan tsare-tsaren bikinsu ne. Bismillah. Abi ya faɗa yana zama saman kujerun falon, yayin da Jafar da kuma Jabir kowanne ya yi matsuguni a ƙasa. Kai Jabir, alhamdulillah, mun gama duka maganar da za mu yi da kai. Jafar, abin da ya sa na kira ka. Abi ya faɗa yana gyara zamansa sosai. Gami da cire hularsa ya ajiye a gefe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci.
Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92,